To fa, gwamnatin Najeriya ta yi ƙarar mutanen da ta zarga da kitsa juyin mulki. Babbar magana. Gwamnatin Najeriya ta shigar da ƙarar mutanen da ta zarga da kitsa juyin mulki ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda take tuhumar su da laifuka har guda 13. Mutanen da gwamnatin ke ƙara sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Bayelsa kuma ministan mai na ƙasar Timipre Sylva, da wani tsohon soji da jami'in 'yan sanda da kuma wasu ƙarin mutane guda uku. Wasu takardu da BBC ta gani sun nuna yadda gwamnati ta shigar da ƙarar a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ake sa ran mutanen da ake zargi za su bayyana a ranar Laraba a gaban mai shari'a Joyce Abdulmalik. Daga cikin laifukan da ake tuhumar mutanen da su sun haɗa da cin amanar ƙasa da laifuka masu alaƙa da ta'addanci da kuma ƙin bayyana bayanan tsaro. A ƙarƙashin dokar Najeriya dai, cin amanar ƙasa na ɗaya daga cikin manyan laifuka da ka iya janyo hukunci mai tsanani da ya haɗa da ɗaurin rai da rai. Masu mu, kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ne aka yi zargin cewa wasu mutane daga cikin sojoji da kuma wasu waɗanda suka kasance a bayan fage sun yi yunƙurin wato kifar da gwamnatin ƙasar, wanda hakan ya sa aka ankara da wuri aka ɗauki matakan da suka dace. A yanzu dai gwamnatin Najeriya ta ce ta shigar da ƙarar waɗannan mutane. Me za ku bayyana dangane da wannan batu da ake ci gaba da wato tattaunawa a kansa a Najeriya? Gyara zama domin ku ji abin da ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya faɗi dangane da harin da ake zargin sojojin Najeriya sun kai bisa kuskure a kasuwar Jalli, wanda hakan ya yi wato sanadiyar rasuwar kusan mutane 200. Turkashi, muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji abin da Christopher Musa ya faɗi dangane da wannan hari da ake zargin sojojin Najeriya sun kashe bisa kuskure. A yayin taron diplomasiya karo na shida da aka gudanar a Antalya Diplomacy Forum, ministan tsaron Najeriya Christopher Gwabin Musa ya kare matakin sojojin ƙasar akan harin da aka kai a kasuwar Jalli, yana mai cewa ba kuskure aka yi ba kamar yadda wasu suke zargi. Da yake amsa tambaya daga TRT Africa Hausa, ministan ya bayyana cewa mutanen da aka kai wa harin duk waɗanda suke wajen 'yan ta'adda ne ko kuma masu hulɗa da su, yana mai jaddada cewa jami'an tsaro sun yi aiki ne bisa sahihan bayanan sirri. Ya ce abin da ya faru a Jalli ba kuskure ba ne, duk wanda yake tare da su shi ma ɗaya ne, yana mai gargaɗin al'umma da su guji baiwa 'yan ta'adda kowace irin gudunmawa, ko da ta hanyar kai musu abinci ko magunguna. Ministan ya ƙara da cewa irin wannan hulɗa da 'yan ta'adda na taimaka musu su ci gaba da aikata laifuka, yana mai cewa idan mutane suka daina kai musu abinci, wannan abin zai ƙare baki ɗaya. To masu sauraron mu, me za ku bayyana dangane da wannan furuci da kuma bayanai da ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya yi wa jaridar TRT Hausa yayin da suke tattaunawa da shi kuma suka yi masa tambaya akan harin da aka kai wato a kasuwar Jalli, wadda wato aka samu asarar rayuka kusan mutane 200? Muna kuma roƙonku ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Mun gode.